Assalamu alaikum. Sunana Hisari Edi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani, technology. To, kamar da yadda kuka sani, wannan channel ce wadda yau da kullum tana ƙoƙarin ta ga cewa ta nemo muku abubuwan fasaha wa'anda za ku kiyaye wayoyinku, wa'anda za ku iya amfani da wayoyinku ba tare da kun kai wani ya yi maku ba, yi mana haka, yi mana haka. A'a, ku da kan kanku za ku daidaita wayar ku iya yanda kuke so. To, kamar da yadda kuka sani, ina roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana like, ku danna ƙararrawa. Da zarar mun saki bidiyo za ta shiga a cikin wayoyinku. To, kamar yadda kuka sani, wannan application ɗin da mun taho muku da shi a cikin darasin namu na yau, application ne wanda yana da matuƙar amfani. Application ne wanda zai hana a yi ma hacking, zai hana a yi ma ƙwacen account a wayarka. Za ka ga wasu yau su ce an ƙwace masu Facebook, gobe Instagram, Gmail, WhatsApp, Twitter, Viber, duk komi ana yin hacking ɗin shi. To, yanda za ka kiyaye kanka da wani kai ya yi ma, ko kuma za ka ga wasu application suna ɗaukar bayanan sirrin wayarka. Ta nan ne ana samun dama a yi ma mutum hacking. Za ka ga da kwai application waɗanda kana aiki da su kai baka sani ba, suna aiki da location ɗin wayarka, suna aiki da duk wani information da zai shigo a wayarka. To, yayin da ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi domin ku ga yanda wannan application yake. Za mu shigo kamar haka. Wannan application ɗin shine haka. Za mu ajiye muku link ɗin a description ko comment na farko insha Allah. To, kamar yadda kuka sani, wannan shine huska application ɗin. Kamar da yadda kuke gani, haka application ɗin yake. Za ka ga cewa dukkan application ɗin da yake ɗaukar bayananka, yake aiki da wayarka, za su nuna maka bayanin shi duk a nan. Za ka ga sun nuna ma shi da yanda za ka ga kyamaranka da wani application application ne suke aiki da kyamararka. Za ka ga da kwai mutane da yawa wa'anda kana ɗaukar hoto, hotonka sai ya tai masu a wayoyinsu. Yaƙin nan da zaran yanzu yanzun nan ka yi hoto, to hotonka zai isa gare su, kai kuma ba tare da ka sani ba. To, insha Allah wannan application zai taimaka muku wajen ƙoƙarin kiyaye haka. Da farko kun ga wannan location ne, za ku shige shi kamar haka, za ku seta shi off, za ku shiga settings ɗin kamar haka. Masha Allah. Kamar da kuka sani, zai kawo ka wannan fuskan. To, da zarar ya kawo ka wannan fuskan, za ka shiga nan ne, nan wannan wurin install service, install service nan za ka shiga a nan yaƙin nan, sai ka shigo domin ka buɗe application ɗinka, ka ba shi dama ya fara yi a wayarka, ya fara yi ma aiki a wayan naka. Za ka shigo nan wannan wurin kamar haka. Yaƙin nan za ka sake dawowa a daidai nan wannan wurin kamar haka. Kamar dai yadda kuke gani a haka. To, in kuka lura za ku ga cewa duk muna, za ku ga cewa muna aiki da wannan recording, amma kuna gani, kuna ga tana ba mu alama a nan sama. Kun gani? Kun ga alama ga ta nan sama, wanda a baya ba haka take ba mu ba. Wannan application ɗin shine ya fara yi mana aiki a wayar mu da har yanzu ta fara ba mu haka. To, za mu koma baya, za mu koma baya a can farko kamar haka. To, za mu koma cikin ainihin wannan application ɗin namu kamar haka. To, kun gani yanzu duk insha Allah application ɗinmu already ya hau aiki. Kamar yadda kuke gani, kyamarar ka, ka ganta babu wani bayani a cikin shi. Ka gani? Ka gani? Lokacin da mun shigo kyamarar namu kenan, dukkan abin da ya kasance zai bi wayarka za ta baka labari. Za ka shigo nan kamar haka. Za ka daidaita a nan haka. Da zaran duk ka ga duk bayanan da kake son ka ɗauka, ka ga abin da ke baka matsala a nan sama duk da sauransu, za ka diba location ɗinka, za ka diba wayanka, za ka diba microphone ɗin naka, za ka diba duk information na wayarka.
Duka gabaki ɗaya duk za ka diba komi. To da zaran ka riga ka tabbatar da abin da ke baka matsala ka magance shi, kana iya mai da application ɗin naka ya juya ya koma sabo, ka juya shi kamar haka. Application ɗinmu already ya hau aiki. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka hana wani ya samu information a kanka, ya samu labarin ka, hotonka, location inda kake da sauransu ba tare da ka sani ba. Muna godiya, kar a manta a danna mana subscribe, a danna ƙararrawa, a danna like ta yadda muka saki sabon bidiyo zai kasance a cikin wayoyinku insha Allah.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima,